Auren Annabi alaihi salatu wassalam da Ummu Habiba, Annabi alaihi salatu wassalam ya auri Maimunatu bintu Haris al-Hilaliya. Ita ma Maimuna tana ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ita ma Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta tana bazawara. Kuma a kafin aurenta da Annabi alaihi salatu wassalam, ta auri wani bawan Allah ana ce masa Abi Rahamin, shi ta fara aura. To bayan aurensu da shi, sai ta sanya al'amarinta ga Abbas, ammin Annabi alaihi salatu wassalam. Ta ce, "Ya Abbas, ina so ka aura mun Annabi alaihi salatu wassalam." To wannan ta sa Abbas, sai dai Abbas ya aurar da ita ga Annabi alaihi salatu wassalam. A ruwayar Ibn Ishaq ya ce, a'a, ai bayan yaƙin Khaibara, ita wato Maimuna sai ta zo gaban Annabi alaihi salatu wasalam a kan raƙumi, sai take cewa da Annabi, wato da wannan raƙumin da abin da ke kansa, wato na Allah ne da manzan Allah alaihi salatu wasalam. Tana nufin cewa ta ɗauki kanta ta ba wa Allah da manzan Allah, Annabi alaihi salatu wasalam ya aure ta. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya aure ta, ta zama ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wasalam. Mun karanto tarihin auren Annabi da Sayyida Khadija, tarihin auren Annabi da Sayyida Saudat, tarihin Annabi alaihi salatu wasalam da Sayyida Aisha, tarihin auren Annabi alaihi salatu wasalam da Sayyida Hafsa, tarihin auren Annabi alaihi salatu wasalam da Sayyida Juwairiya, tarihin auren Annabi alaihi salatu wasalam da Sayyida Ummu Habiba, tarihin auren Annabi da Sayyida Maimunatu. To waɗannan suna cikin matan Annabi alaihi salatu wasalam, iyayen mu'minai. To in Allah subhanahu wataala ya yarda, za mu ƙarasa ragowar. Akwai ragowar Zainab, akwai Safiya, akwai Juwairiya. Waɗannan duk suna cikin matan Annabi, su ma za mu ji tarihin aurensu da Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara wa matan.